Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yakan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan ba mu dama mu gayyato muku masana kiwon lafiya, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato ungozoma, da kuma masana haɗa magunguna, inda muke tattaunawa da su domin nufin mu ilimantar da ku kuma mu faɗakar da ku akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare kuma mu tsira tare. Inda ni Bello Yunusa nake gabatar da shirin a yau. Yau maudu'i namu zai duba ne akan cutar ulcer da kuma kariya daga gare ta. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci kuma ƙwararre a wannan fanni, wato Dr. Murtala Abubakar. To Dr., barka da shigowa cikin shirin namu.
Yawa, assalamu alaikum, ya gajiya?
To lafiya lau. To masu kallon mu, kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai daura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Dakta, barka da dawowa daga hutun.
Yau ya gajiya?
Lafiya lau. To kaji yau inda maudu'in namu yayi zai duba a kai kenan. Wasu na ta cin ana cewa cutar ulcer, ulcer, ulcer. To ita ulcer nan ita mecece ita ulcer ma? Wasu za su so su ji ƙarin bayani akan ita wannan cuta, wato mai suna ulcer. Da farko dai ita cutar ulcer mecece, me tafi kunsa, mecece? Muna so mu ɗan ji takaitaccen bayani wato game da ita wannan cutar.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko dai shi cutar ulcer ta dawo ruwan dare a yau, wanda kowa na fama da shi, in ce iya kowa cikin mutum biyu za su samu mutum ɗaya na da ulcer. Shi ulcer ba wani abu ba ne illa gyambo. Misali, yana iya kama ko ina a jiki, a wajen jiki ko kuma cikin jiki. Misali, wani ƙonuwa ne da yake faruwa ba wuta ya ƙona shi ba. Amma mutum na iya samun shi a baki mai suna mouth ulcer. Mutum wata bakin mutum kamar lokacin da ya zazzaɓi a ce masa kuraje sun fito, amma sunansa mouth ulcer, yana faruwa da yawa. Amma wanda muka fi sani a shaharar watan shi wanda fi shahara shine ulcer na yau da gobe mai kama mutum a ciki ko zuciya ko kuma hanji. To shine ulcer ɗin. Ulcer ɗin nan kuma gyambo ne da ya kama mutum a cikin cikinsa, ko ya kama masa hanji, ko kuma ya kama masa ƙirjinsa, yana jin zafi da raɗaɗi ko yunwa ko ire-irensu. Wannan shine ulcer a taƙaice.
To amma ita ulcer wasu suna gani menene ita ulcer, wasu za su ce wasu rashin cin abinci ne, yunwa ce, wasu da dai sauransu. Ka dai san cuta ce wacce yanzu ta zama ruwan dare kamar yadda ka faɗa. Za ka sa zai wuya ka samu mutum ɗaya biyu haka wanda baya fama da ita wannan cutar ulcer. To ita menene makasudin samunta, me yake kawo ta? Ka san kowace cuta akwai sanadin ya samunta, ko kuma ce ya aka yi wani mutum ya aka ya samu ita, kuma zai ta iya zama communicable ce, kamar wacce idan kana mu'amala da wanda yake da ita ne zaka samu, ko kuma ba haka ba ne? Za mu so mu ji ƙarin bayani.
Ya masha Allah, shi ulcer dai ba communicable disease ba ne da mutum zai yi tari ko a ce ta jini wani ya haɗa ma wani, ba faruwa haka. Kamun dai mu zo mai ke ja ulcer, akwai abin da za mu duba a ciki, setting da Allah ya ma ciki, wanda za mu gani ci a cikin mutum akwai wani acid mai suna gastric acid ko kuma digestive acid. Wannan acid ɗin na zaune a ciki ne, idan abinci ya shiga ko ruwa ko magani, shi yake narka abinci. Bayan narka shi ya fesa masa wasu sinadarai enzyme, ya tura shi zuwa ƙaramin hanji, shi ma ya narka ya fesa masa wasu enzymes. Shi ma bile akwai maɗaci a cikin hanta, shi ma ya fesa nashi, kowa ya samu dai abinci ya wargaze, jiki ya ɗauki mara kyau, mara kyau, wata mai kyau, mara kyau an fitar da shi. To yanda ulcer ke faruwa shine wannan stomach acid ɗin a lokacin da ya taru a ciki, ya taru, kowa na da shi a ciki, amma wanda suke da O positive blood group, kasa ce blood group na wani O positive, wani A, wani AB, yawa mai O positive jikinsu ya fi acid da yawa. So lokacin da wannan acid ɗin ya taru a ciki, ya kamata mazaunin shi a ciki ne, a ciki bai kamata ya feso makogoro ba, don nan ba mazaunin shi ba ne. Domin zaman shi a ciki, shi acid ɗin nan a cikin gastric acid akwai Watan hydrochloric acid. Acid ne mai tsananin zafi da yake idan zuba ƙarfe zai iya ƙonawa. Amma cikin cikinmu Allah sai masa wani coating da membrane mai suna mucous membrane. A cikin mashiga hanji daga ciki, duodenal kenan, Allah sai mata coating ita ma da wannan mucous membrane.
Amma a ce shi wannan abin idan ya zuba a ƙarfe zai narka ƙarfe, amma gashi mu muna rayuwa a cikin lafiya.
Yawa, zai ƙona. Yawa, a cikin mu zauna da shi lafiya lau.
Na'am, Allah Ubangiji kenan.
To wannan mucous membrane ɗin shi ya hana acid ɗin ya ci mana ciki, ya ci mana hanji, mu zauna lafiya lau. Amma dan abin da ya shigo ciki kan zai iya narkewa gwargwadon lokacin da yake ɗauka narka shi. So na farko dai, daga makogoro zuwa mashigan ciki akwai abin da ke cewa sphincter. Wannan sphincter ƙofa ne da ta rufe makogoro zuwa ciki. In zaka sha ruwa sai ya buɗe, sai ya shige abinci ya shige. Kana gama sha sai ya rufe.
Sai ya rufe.
Hikima haka kada acid ɗin ya zo ya ƙetaro ya hau.
Ya Na'am.
Inda ulcer ke so samun matsala, mutum ke samun matsala shine idan ƙofar ne ya ɗan ɓalle ya samu matsala, tsoka ne ya samu matsala, to yau da gobe acid ɗin na fesowa yana hawa. Kuma abin da ya hawa daga nan zuwa sama ba gurin zaman shi ba ne, ƙona zai, tsoka ne a gurin, ba wannan mucous membrane.
Na'am.
Idan ya ƙona sai mutum ya ce kai, heartburn, zuciyarsa na zafi, ƙirji na ƙonewa. To acid ɗin ya ƙona. Wannan sai a ce masa mai mutum na da GERD, GERD, a turanci gastroesophageal reflux disease.
GERD kenan.
E, GERD kenan.
Na'am.
To wannan da ya faru a nan, to ya haddasa ulcer a ƙirji kenan. To lokacin da kuma acid ɗin na ciki, abu na biyu mai haddasa watan shi mai haddasa ulcer shine wani ƙwaro mai suna H.
Ulcer.
pylori.
H. pylori. To shi wannan ƙwaron shan shi ake yi ko cin shi ake yi ko kuma kawai samun shi muke yi a cikin cikin mu kawai?
H. pylori. Yawwa. Wannan tambaya ne mai kyau.
Na'am.
Shi H na nufin Helicobacter, P kuma pylori. Wannan ƙwaron ya fi fitowa inda acid yake. Kamata ce ai in ya shiga acid nan ya mutu, amma shi nan yake rayuwa. Kaga ikon Allah.
Wato kenan shi acid ɗin kusan kamar mu ma mu mutane, kamar a ce mu muna cin abinci ne muna rayuwa, shi ma acid ɗin kenan shi ma shi yake da shi ya dogara, da shi yake rayuwa kenan.
Yauwa, da shi. Shi yana iya biyo abincin da muke ci wata rana, kuma yana iya haɓaka a cikin tabarmu na cikin ciki.
Na'am.
Cikin ciki akwai wasu tabarmu masu suna lining wall of the stomach.
Na'am.
Idan suka fito nan sai su ringa cin hanjin kaɗan kaɗan kaɗan. Wannan majina mucous membrane da watan wanda yake hana acid ya ci mana hanji, sun cinye tabarman nan da wannan miyau ɗin. Acid sai ɗan shiga ta inda aka cin nan, ko da maɗigon allura ne. Da ya shige sai ya taɓa mana hanji, sai mu ji ciwon ciki, ulcer ciki, gyambon ciki ya faru.
Ciwon ciki.
Sannan ulcer na kama ƙaramin hanji mai suna duodenal, small intestine kenan.
Eh, da turanci kenan.
Shi ma in wannan acid ya je gurin da ƙwarukan nan suka ci, shi ma sai ya ɓalla wannan coating ɗin, sai acid ya fesa mana hanji, shi ma sai mu riƙe nan mu ce ta kamu da ulcer.
Na'am.
So wannan shi ne abu guda biyu akasari masu haddasa ulcer a jikin mutum.
Ka ce dai duk abin da mutane suke cewa irin rashin cin abinci ne, kana barin kanka da yunwa ko ba ka cin abinci, wannan duk dai shaci faɗi ne na mutane kenan.
To wannan dai ba za mu ce a'a ba. Abin da ke haddasawa dai sai dai me ba su mafaka suka haddasu.
Na'am.
Na farko ƙwarai kuwa rashin cin abinci na iya sa acid na jikin mutum ya ƙara yawa. Don lokacin da ka ƙi cin abinci, ka ƙi shan ruwa, jikin na buƙata abin da zai sarrafa kayan ciki da sauransu. To zai matse ma ruwa na jiki na ciki ya amfani da shi, sai ya bar maka acid a ciki. Lokacin da acid ya yawa a ciki kuma, ƙwarin nan suna ɗan fitowa suna yawo. Amma in ka sha ruwa zai sa acid ɗin ya ɗan mummuli da ruwa ya ƙara yawa, ba zai ba su dama irin wannan ba ko kuma abinci.
Na'am.
To tabbas rashin cin abinci na iya haddasa ulcer, amma dai ƙwarin nan ne da stomach acid ɗin nan su ne galibin abin da ke haddasa ulcer.
To amma ita ulcer nan Tana kisa ne ko kuma kawai cuta ce wacce kawai za ta kama mutum ne in ya matsa mata da magani? Kuma akwai tana ita kanta ana magance ta ne, ko kuma cuta ce wacce sai dai ɗan adam kawai da ya kamu da ita kawai sai dai ta rayuwar shi da ita a tattare da shi, sai dai ya samu sauƙin ta talafa mai ko ta taso?
To, na farko dai ulcer kam yana da magani. Na farko kenan. Na biyu, shi ulcer ɗin nan kuma idan samu ɗan adam, akwai matakan da yake ɗauka ya samu sauƙin shi, sannan kuma ko kuma ya magance shi. Sannan kuma game da ulcer ɗin, idan kama mutum misali, cewa wani irin yanayi zai iya shiga, yana iya kashe mutum koya. Ciwon da ulcer ke haddasawa a jiki ya wuce tunanin mutane. Kwanaki na karanta kusan 17. Wani ma da ulcer ma ya kama shi, zaka ce yana da ciwon mayu ne. An taɓa kira na zuwa wani bawan Allah bai da lafiya. Aka ta cewa wai mayu suka takura, ya ringa sumbace, yana surutu, yana ganin abin da babu, yana ji abin da babu.
Wanda in mutum ya gani ya ɗauka irin aljanu ne suka kama shi.
Yawa, dama ina harakan su treatment na su masu iskokai da aljanu da sihiri. Muna harakan kiwon lafiya shi ma na ɓangaren medical. Sai a kira ni cewa ga bawan Allah yana ta surutu, yana cewa ga suna tsaye, ga kaza kaza. Ina zuwa na ga ya riƙe ciki, na ce ka akwai matsala, yana da ulcer. Ka ce yana da ulcer. Na ce ulcer ne ya tashi.
Ulcer ne ya tashi ya sa shi wannan sumbatin da sauyi.
Kwarai kuwa. Wani ma yana birgim a kan gado, zaka ce mutuwa zai in ya tashi. To lokacin da na sai aka bashi maganin ulcer, yana sha sai kwanta ya bacci, yana tashi lafiya lau, ba komai.
Yana shan magani.
Yana shan magani kawai tashi lafiya lau, ya ce ai ya daina jin komai. To ulcer kuma abin da ya sa mutane, zaka ji wani bashi na gutsire masa ciwo, ya ji ciwon wuya, ciwon kai, ciwon ina da ina ina. Ulcer na haddasa wannan. Ta yaya? Lokacin da wani acid ya fito ya shigo zuciya, wata shi makogoro, ya ƙona gurin, mutum ya samu da ke ce ma heartburn. Heartburn, ƙonuwan ƙirji kenan. Ta gurin da zuciya yake ɓangaren hagu misali, akwai jiji da kuma muscles na zuciya, muscles, tsoka da suka riƙe zuciya kenan. To duk ya ƙona guraren. Ƙonuwan da ya ɗin nan sai riga razana zuciya. Don jinin da zuciya ke fesawa zuwa gurare a jiki sai su ɗau zafi, su razana. Jijiyan da ke kai jini gurare daban-daban tsantsan jiki sai su razana. So sai ga duk inda jini yake kaiwa shi ma zai razana. To ulcer kama mutum, ciwon baya kama shi, ciwon ciki, ciwon sefa, ciwon hanta, ciwon ina, har ciwon ido ma, har tari a huhu wani ma zai ringa yin ulcer ya kama shi. To illan ulcer kenan. Ba ƙaramin ciwo Ba ƙaramin ciwo.
ba. Ƙaramin ciwo ba.
Mutane ganin shi kamar ƙaramin abu ne, ba ƙaramin abu ba ne.
To Allah ya shi kyauta, Allah shi kare. To amma ita ulcer nan kala nawa ce?
To ulcer
mutane kamar yanzu ka ce akwai wanda idan tashi ta tashi za a ji yana fuske-fuske, shi ma ila ta inda take tasan mai kenan.
Tabbas.
To za mu so mu ji daga bakinka ko guda kala kala nawa ce ita ulcer ɗin nan?
Na farko dai ulcer da muka sani da gobe kala uku ce. Akwai stomach ulcer. Dukkanin uku nan dai suna ƙarƙashin peptic ulcer a turanci. Peptic shine internal ulcer na cikin jiki. So guda uku ne. Na farko na peptic ulcer shine gastric ulcer, na cikin ciki kenan, da wannan ƙwarar da mai suna Helicobacter pylori yake haddasawa. Na biyu shine esophageal ulcer, ulcer ƙirji kenan, kamar da na bayan ɗazun da ke ƙona ƙirji. Yauwa, ya fita da wani gyaɓo a gurin, mutum na jin raɗaɗi. Na uku shine duodenal ulcer, ulcer na hanji. To su ne kala uku cikin ulcer da ake da su, wallahu a'lam.
To yaya ta take mamaye mutane da yawa a Najeriya da kuma Afirka? Ita cutar ulcer, kamar inda muka sani dai yanzu cuta ce wacce ta zama ruwan dare sosai. Mutane kana ganin kamar kusan kamar dai na kai magana, zai wuya a ce yanzu zaka je a ce zaka shiga wurin jama'a ka samu wanda kawai gashi nan lafiyar shi lau baya Fama da irin wannan cutar ta ulcer. To ta ya take mamaye wato Najeriya da Afirka baki ɗaya?
Wannan tambaya mai kyau ƙwarai da gaske ne, oga. Na farko dai muka lura da wannan ulcer ɗin, ko wannan ta ce da ulcer, ulcer, galibi mutane suna da ulcer, wannan haka yake. Me yasa yake mamaye mutane? Na farko shine ka'idan cin abincinmu ya canja. Irin abincin da muke ci ya canja. Ka san ci abinci akwai wanda tsarin da aka yi ma abinci. Abincin da ya fi dace a ci shi da safe, wanda ya fi dacewa da shine breakfast ko? Wanda ya fi dace a ci da yamma kamar lunch, da wanda ya fi dace a ci da daddare.
Lunch kenan. Dare.
Mu sai muka juya shi ƙwarya sama ƙasa.
Wato rashin cin abinci a daidai ta yacce ya kamata a tsarin cin abinci shi ma yana kan
Yana cikin galibin abin da ke haddasa ulcer. Kaga yanzu misali, da safe abin da ya kamata mu fice shine abinci mai nauyi wanda yake dadewa kamun ya narke.
To wani irin
Kamar su nama misali, proteinous food.
Nama ke.
Yauwa, abinci mai ɗan nama nama, shinkafa, tuwo da sauransu.
Da safe kenan.
Da safe. Abinci mai ɗan nauyi wanda mutum ya ci shi zai ringa zirga zirga zirga, yana narkewa, jikin ya ƙarfi, yana mashin na aiki.
Na'am.
Amma sai muka mai da cin nama da daddare za mu kwanta.
Tabbas ko wannan Mutane da dama kam sai da daddare ko ake cin nama.
Yauwa. Sannan kuma na biyu shine magunan da ake sha na haddasa ulcer. Wanda ya saba yana sha akai akan painkiller, yana shan painkiller akai akai.
Painkiller kenan irin wanda yake sassauta zafi.
Yawwa, raɗaɗi a jiki. Kamar su paracetamol, aspirin da sauransu. Mutum ciwon kai ya ɓari biyu ya sha, ciwon ciki ya ɓari biyu, bacci yake ya ɓari biyu, kaza ɓari biyu ya ta sha. Sha akai akai na haddasa ulcer ƙwarai da gaske. Sannan kuma kamar da bayani kuma, akwai abin da muke miya da shi a yau da yake galibi in ba sarrafa shi daidai ba ko a ci shi lokacin da ya kamata zai haddasa ulcer, kamar albasa da tafarnuwa misali. Kayan kuma sai muka zo bacci sai ga amarya ango ya so mata suya.
Suya da kuma yajin tafarnuwa, an yanka albasa kuma a ciki.
A yanka albasa ga yaji. Kuma za mu kwanta ba narkewa da wuri. Kuma shi in mutum ya kwanta ɗin nan ana bacci, ana losing ruwa a cikin bacci a jiki, wanda ake ce masa watan dehydration.
Idan mutum ya kwanta da daddare kenan, kana nufin ana losing ruwan jiki kenan.
Kwanta da dare. Sosai kuwa, ta hanyar mutum zufan da yake yi ko ta hanyar fitsarin da yake je fitsari ya dawo, to ya losing ruwa a jiki, ya bar masa acid da yawa a ciki. Da ya tashi da safe kuma wani sai ya ɗau tea sai ya ɗaura, wanda shan shayin nan kamata ya sha shi kamun bacci.
Kafin ya bacci ya
Sai ya sha shi da safe. Da ya sha ɗin ya ƙara ma acid ɗin na ƙarfi na ciki.
Subhanallah.
Acid ɗin sai ya ƙaru. Kamata ya sha shi safe ya fara ɗan shan ruwa ko da minti 10, 20 kamin ya ci abinci. Yawanci ba a yi, sai a ɗauko tea mai zafi, wani ma sai ya sa masa jinja da yaji.
To shi ma kenan idan ya sa jinja da yajin shi saboda ya ji daɗi, ya san illata kanshi yake yi ba kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai. Sai a ce wa tea Maiduguri ko tea kaza, wani ma sai ɗan ka kofi kankani ya sha, ya sha, yana ƙona ma kansa, yana da sa ma kansa. Yana da amfani a jiki, amma dam da ke da amfani wani zuba akwai ɗan rashin amfanin shi. To shi yasa za a kiyaye sosai, yana cikin abin da ke haddasa ulcer ƙwarai da
To amma ita cutar ulcer nan mafi galibi a ina tafi yawa ne a ɓangarancin mu a Afirka ko in ce a duniya baki ɗaya, musamman yanzu muna ganin wasu, saboda ka san fa wasu har yanzu fa su fa kamar ni cutar ulcer dai ba wai abun nan ba, har yanzu ni ban san inda take kama mutum ba, duk da na yarda da akwai ta, tunda na ga inda take kama mutane. Wato na san akwai abokina wanda yana fama da ita, wanda ko da yaushe wani zubin azumi ma baya iya yi, sai dai in ya rama ko ya ciyar ko da sau mafi makamancin haka dai da dama. To amma wasu za su ce ita fa wannan cutar ulcer su kawai ganinta suke yi. Kamar ni na yarda da ita fa, amma ni har yanzu ban san ita ya take irin kama mutum ta illata ta cutar da shi dai a abun nan din ba, kamar dai yadda kai bayani a kai kake cewa tana da mugun cuta ce wacce take tana da sa mutum ma ya zo yana fusge-fusge da sauransu. To amma ni har yanzu ban taba ganin irin wa'annan ba. To amma a Najeriya da duniya baki ɗaya, a Najeriya mu dai ma mu yi magana akan Najeriya mu. To a Najeriya mu ta fi yawa ne kenan a Afirka baki ɗaya?
Tabbas, a Najeriya zan dai yanda statistics ya nuna, Masu ɗaukan ainihin ƙwararru ne suka duba yanayin abu, su duba lamba nawa ne ko kuma ya yanayinsa yake. An ce a Najeriya galibi cikin mutum biyu za ka samu mutum ɗaya mai ulcer. An gane ko? A gida ɗaya kenan za ka samu mutane da yana da ulcer a gida ɗaya. Sai da wani nashi yana haddasa masa matsala, wani kuma nashi yana da shi, wani kuma nashi kuma hankuri yake da shi.
To, Dakta Murtala, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci.
Ba damuwa,
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai daura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka sani, muna nan tare da Dr. Murtala Abubakar, muna tattaunawa ne akan cutar ulcer da kuma kariya daga gare ta. To Dakta, barka da dawowa.
Yawa,
Kamar na katse ma hanzari kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana bayani ne akan a Najeriya mu yanzu kamar abin ya ƙaru ne ko ya ragu ne akan shekarun baya, ita wannan cutar ulcer, masu wanda suka kamu da ita?
Ba da Gaskiya tabbas a Najeriya za mu ci abin karuwa yake yi.
Karuwa ma yake yi yanzu?
A sosai malam, karuwa yake yi. Misali ma da yunwa ke ƙasa yanzu.
Hai, gaskiya ba akwai yunwa a ƙasar nan.
Yunwa ke ƙasa.
Musamman kaga yanzu ka ce mutane a rinka cin shinkafa da safe.
Wallahi akwai yunwa.
To wani ma bai samu bai samu shinkafa ba, bai samu shayin ba, bai samu duk wa'annan abubuwan.
Bai samu ba, ya zai yi? Haka ne.
Wani ma da safen kawai sai dai ya sha ruwa kawai ya ci gaba da ayyukan shi, saboda yadda ƙasar ta rikice ake a cikin halin kaka na kaki.
Haka ne. Haka ne. Domin shi ulcer, ka san ma a Musulunci wanda yake da ulcer mai tsanani ana mai rango mai azumi, ya ajiye azumi, in ya samu lafiya rama, in bai ma samun lafiya abin ya tsanani ta yadda ma yana iya halakar da shi, an ɗauke masa ma azumi don su malamai. So wannan ulcer ɗin shine yadda aka samu Najeriya yau mutum ɗaya cikin biyu na da ulcer. Abin da ke faruwa shine yanayin abincin da muke ci, kamar da na bayani, muna ainihin reciprocating abinci wanda kamata a ci ba a kai ba. Sannan kuma na biyu shine irin abincin da muke ci da yawa a yau, abinci ne da akwai chemicals a ciki.
Gaskiya mafi yawanci abincinmu akwai chemicals, musamman ma za ka ga yanzu a koma ba dabbobi ma a sun da akwai wasu magunguna da ake basu na ƙarin girma. Abincin ma da muke ci, za ka ga wasu takunan takin da ake amfani da su an riga an sa musu chemical, kuma mafi yawancin wato manomanmu da irin wayannan abubuwan suke aiki.
Tabbas, kaga abincin da yake dabbobi masu rai da kuma tsirrai, shukoki, dukkaninsu an introducing chemicals a cikinsu.
Gaskiya ne.
Kuma chemical ɗin nan shi ba natural ba ne, in ya shiga jiki, jiki ba iya sarrafa shi. Kuma yadda acid shi ma yake ba natural ba, chemical ma ƙara ma acid ƙarfi zai yi a cikin jiki. Za ga wani abincin ma kamun a sayar da sai an fesa masa maganin sauro da sauransu, sai mutum ya siyo kuma ya zo yana ci. Na iya watan contamination na abinci na iya sa ulcer ya ƙara haddasuwa a cikin mutane. Cikin sababa ne, amma ba cikin na gaba-gaba ba. Sannan kuma yanayin rashin samun abinci wadatacce yadda ake fama a Najeriya a yau, za ga wani ma in ya tashi, abincin da ya kamata ya ci, abinci watan shi ya tashi, duk abin da zuwa shi ci zai.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ka'ida.
Gaskiya, musamman ma ƙasan mu nan Najeriya.
Shine ai yawa, ba ka'ida. Akwai abincin da in ka ci shi yana haddasa maka wannan acid ya ƙara ƙaruwa, ya haɓaka maka wannan ƙwarin nan H. pylori ɗin nan. Misali, muka ɗauki soyayyun abinci wanda galibi shi ya fi sauƙi mutane na siya a hanya yanzu a ce ko ina ana ce musu fast food da sauransu. Na biyu kuma abin da ya samu abinci masu ɗan tsami-tsami haka suna cika abin da ke ya ƙasa oda wata ulcer ya ƙara da su a cikin mutane. Irin su watan abincin da akwai lemun tsami a fesa masa ko a kaza, kamar ya ce ya fi son tsami tsamin nan. To da abin da zai ƙara ma acid cikin ka ƙara haɓakuwa zai haddasa mutum ulcer ƙwarai da gaske.
To a kenan yanzu idan mutum ya kamu da ulcer ko kuma mai ulcer, wace shawara kuke bashi kuma ko kuma wace hanya ya kamata ya bi ya magance ta?
To na farko dai mutum ya kamu da ulcer zai fara gane wani irin ulcer ne ke fama da shi. Na hanji ne, na ciki ne, ko kuma na ƙirji ne, na makogaro. Ya gane wane ne zai fi sauƙi ya samu maganin da zai magance shi. Shi yasa mutane ke yawo da ulcer su sha magani kala-kala baya musu amfani.
Don wani shi wannan gyaɓon da aka samu ƙonuwan nan, in ya sha magani shi yake ɗan warkan mai da shi. Amma gobe kuma in acid ɗin ya feso kuma sai ya ƙara ƙona gurin. Kana ganewa? Wani sai ce na ta shan magani in warke amma ya dawo, in sha in warke ya dawo. Akwai mabuɗi da muka ce yana buɗewa, sphincter, abinci ya shiga.
Buɗewa,
In ya riga ɗan buɗen nan, shi yasa mutum ya gane ulcer na makogoro ne, ya san mabuɗin ne ya ɓalle, zai nemi hanyar da zai sha abin da zai warkar da shi dinga kullewa. Yawa in ya kulle ba sai zai samu sauƙin ulcer ƙirji sosai. Sannan kuma masu fama da ulcer ƙirjin nan na makogaro, idan sun tashi da safe su ringa ɗan shan ruwa ko da fiye wata ɗaya ne. In sun sha shi Kullum.
Kullum mutum ya tashi da safe kenan, idan yana kamu da ita wannan cutar ta ulcer, yana da kyau kullum ka tashi da safe kenan ka samu ruwa ka sha.
Sosai. Ka ɗan sha.
To mai sanyi ko kuma mara sanyi?
A ruwa dai normal, ba ruwa mai sanyi, ruwa dai normal, ya zama ruwa room temperature haka, ya ɗan sha shi. In ya sha kamar awa 1 kamin ya ci abinci kuma minti 30 ya yi. Amma matsalan shine shayi muke ɗaurawa a kai in mun tashi. Wani ya sha shayi da ƙosai soyayye, ka gan ga shayi wanda yana ya ƙara acid ya ƙaru, ga soyayyen ƙosai, ga soyayyen ƙwai, ga soyayyen Indomie.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga duk wanda aka haɗa su tare, to an samu mazaunin ulcer.
Wani kuma ga custard kuma ma
Yawwa, shine wannan.
To kenan mece ita wannan cutar ulcer tana da magani ne kamar yacce kai bayani a kai? Ka san kowace cuta a duniya mun san akwai maganinta, amma wasu likitocin za mu ce suna cewa akwai cutar da wasu ba ta da magani, ko in ce wasu mutane ma za mu ce haka suna kallon cuta akan idan ka kamu da ita sai dai kawai a bi ka da addu'a, a jira lokacin da za ka abin nan, kawai dai a rinka bin ka da addu'a, ana baka magunguna har ta abin nan, ana ganin kamar ba za ka ƙara rayuwa ba, kawai dai tun da ka kamu da cutar kawai sai dai kawai a jira lokacin ka yayi.
Rakiya kenan.
Tana da magani.
To idan ka duba, ulcer na cikin cutukan da suke da wahalan samun magani a ɓangaren asibiti kenan. Amma kaga a matsalan a ɓangaren maganin gida da ake ce ma naturopathic, natural medicine kenan, ana sa maganinsa a cikin sauƙi da izinin Allah. Abin da ya sa shi ne idan mutum ya karanta abubuwan da muka yi bayani ɗin nan, zai mai sauƙi gane matakin da ya kamata ya ɗauka. Ko da yana shan magani zai mai tasiri. Dan in mutum bai gane hanyar ɗaukan watan kariya ba daga abin da ke damun shi, ko yana sa maganin abin ma zai dinga fadawa ciki yau da gobe. Na farko dai ulcer, cikin abincin da muke ci akwai maguna da ke amfanin ulcer sosai ya magance shi. Cikin abin sha ma akwai su, 'yan itatuwa akwai su, mayuka masu suna essential oils, akwai abubuwan da suke magance ulcer sosai a cikinsu.
Essential oils kamar irin
Man yawa, man yawa, irin man zaitun, man habadis sauda, man kanamfari da sauransu. Ana tace su a fito da man su, sune essential oils. To suna iya ana sa masu magance ulcer a cikin su ƙwarai da gaske.
To amma a matsayin mutum wanda shi yanzu ya kamu da cutar ulcer, akwai irin wanda ka san akwai wanda su za su kamu da ita, irin kamar wanda kamar wanda kai bayani a kai na baya, wani fisge-fisgen nan, akwai irin za ka sami irin wayannan victims din wanda ka kamu da su. Akwai wasu hanyoyi da kuke bi kuke kwantar musu da hankali ne, kuke nuna musu ita fa cuta ba wai mutuwa ba ce, ana samun sauƙinta kuma ana ma iya kawar da ita gaba ɗaya? Ta wace hanya kuke?
Kwarai kuwa, yadda likitocin zamani ke a yau sun sha ban da likitocin da suke a baya, likitocin asibiti ƙwararru manya. Shi likitan da in ka je da cuta mai tsanani, gurin baka shawara kwantar maka da hankali ma kamar ya magance ma rabin cutar ne.
Alhamdulillah.
Amma likitocin zamani sai dai ƙara ma matsala.
To ko saboda mene?
Yauwa, rashin ƙwarewa. Wani sai ce ka zauna da wannan cutar a gida haka, kana son ka mutu ne? Ai ka yi latti ma, inda ba dan ka zo ba, da baka zo ba yanzu, ai da gobe ka zo nan da ba za ka rayu ba. Ya tama da hankali. To da hankalin za ka ji da ya tashi ne ko da cuta?
Gaskiya.
Na farko, dan mutum ya zo misali gurinmu, duk tsananin cutar da ya kawo, ko da asibiti an ce ba a warkewa, zan fara masa nasiha. Mai ce marar da al'amarin sana Allah, wannan jarraba ne daga Allah, Sannan ya sani Allah na da ikon ɗaukewa ko babu. Zai ce ƙwarai da gaske. A ce to akwai magani. Don musulunci ma cewa wata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, wata cikin hadisi ya ce ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu shifa'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba cutar da Allah zai saukar sai saukar da maganin shi tare da shi.
Wannan haka yake.
Yawa philosophy na maganin gargajiya da ake ce ma natural medicine cewa suka yi there is no incurable disease but there are incurable cases.
Me zan so in ji ƙarin bayani akan wannan.
Yawa cewa yawa babu wani cuta da babu maganin shi, sai akwai ɗaiɗaikun mutane da ba iya maganin su.
Na'am.
Kaga dace da na musulunci.
Gaskiya ne wannan.
Wani ma'ausa ya kama kawai sai a ci a ya rasu.
Tabbas.
Ba wai ulcer ne ba maganinsa ba, amma Allah ya kaddara shi ne ajalinsa. Suka ce don cuta gaba ɗaya akwai magani, kuma haka abin yake. So wanda yake da ulcer misali, cikin abin da zai bi dan mai sauƙi akwai irin su potato, dankali kenan.
Na'am.
Dankali dama mai suna potato wanda muke ce dankalin turawa misali.
Dankalin Turawa kenan.
Yauwa, akwai masu iya dama akwai acid a ciki, poisonous saponin da kuma wasu abubuwa. Watan bai kamata a ci shi ɗanye ba.
Wato kuma za ka ga wasu suna cin ɗanye, kuma ka san yanzu da kai wannan magana acid ɗin akan shi wato dankali.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na tsaya na lura kuma akwai lokacin da idan ka zo yanka dankalin nan za ka ga akwai wasu ɗan faru abin ruwa yana fitowa kenan, wato shi ne acid ɗin kenan da yake fitowa kenan wannan farfaran.
Mm. Yauwa, yauwa, yauwa. Shi cikin wannan dankali ɗin misali, dama kowane abinci da tsirrai akwai part mai amfani, akwai mara amfani.
Na'am.
Sai da wani part mai amfani ya fi rinjaye sama da mara amfanin shi bai kai labari ba. Wani kuma da ka sarrafa shi ka dafa shi, rashin amfanin ya ƙare. Ɗanyen shi na rashin amfanin ke ciki. Cikin wani dankalin turawa ko kuma potato haka yake. So lokacin da ka same shi ka narka shi, akwai wasu acid a ciki, ko mu ce wasu chemicals a ciki, ba za mu ce acid ba. Chemicals ɗin suna da ƙarfin kashe wannan H. pylori ɗin nan 100%, ƙwarin cutar nan na ciki. Da mutum narka su ya ɗan sha su bayan ya ci abinci, amma ya ɗan samu ƙaramin kofi ya sha, ya bi abincin da ya sha. To da in sun zo mobilize abinci su yi wannan, suka tara shi ma chemical ɗin ya shigo cikin dankalin nan, zai fesa suka maganin sauro ya karkashe su. Mutum zai samu waraka sosai daga nan. Sannan kuma maganin gargajiya na Hausawa namu misali akwai su da yawa.
Kai mamaki kuma yana kusa da kai irin ma ka san magani fa sani ne.
Eh, sosai kuwa. Eh,
Wani kamar ku yanzu zaka mutum yana rayuwa da abu a kusa da shi kila bai sani ba, musamman zaka ga mutum gashi ya ga gan shi amma bai san maganin me ba, sai kun gaya ma mutum wannan fa abin fa maganin.
bai sani. Tabbas. Yauwa. Ba ɗan fa'idantuwa da farko dai cikin maganinmu na gida, amma yana da kyau mutum ya je asibiti a mai gwaji. To ba mu hana zuwa asibiti ba, yana da kyau ƙwarai da gaske, ba wasa da asibiti. Sai da je asibiti da za a kula da kamata. So cikin maganinmu na gida za mu ci shine first aid ko tallafi na gaggawa in matsala ya taso. Idan akwai bishiyar magarya a unguwar mutum, magarya sidir kenan, a tsatsinko ganyen a daddaka shi a turmi, a sa ruwa a jajjaga shi ya kumfa, sai a tace wannan ruwan mai yauƙin nan a sha. Ana shan sa mutum wanda yake hayaniya har gizuwa ulcer ya taso zai kwanta lafiya lau ya bacci.
Masha Allah.
Na biyu kuma shine wani ganye, garin ganye da ake ce ma geza.
Geza.
Geza a Hausa. Ya masu kalan za su iya gane geza misali.
Eh, masu kallon mu da na san da yawa za su san shi wannan ganyen, duk da ni ban san shi ba gaskiya.
Yauwa, yau aka sa yauwa to aka samu geza shi ma aka tafasa shi ko wato ko kuma jiƙa shi ma ba tafasa shi ba. Ya jiƙu minti 5 zuwa 10 a tace a sha, yana kwantar da ulcer nan da nan.
Na'am.
Na uku ana iya samun kirya, shi ma magani wani bishiya ne mai suna kirya. Shi ma tsatsakin sa ana iya samo a dafa shi ko kuma a sa garinsa a nono a sha, yana maganin ulcer ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kamar kuka. Kuka na yau da gobe, kuka fa babban magani ne. Oga, babban magani ne.
Kuka, kuka dai wacce muke ci, muke haɗa, muke miya da shi, muke cin tuwo da miyar kuka.
Da muke miya da shi sosai kuwa, sosai kuwa magani ne.
Na'am.
Ai kuka ko da zuma kaɗan zuba kuka ciki kana ɗan shan cokali biyu kana da ulcer, zai iya magance ulcer ƙwarai da gaske.
Zuma ita ma kanta maganin ulcer ne. Ka samu ruwa, ka samu ruwa mai ɗan ɗumi, ba mai zafi ba, ka ɗan sa zuma ko ruwan sanyi ma ka ɗan sha, kana sha hankali zai kwantar da wani acid ɗin nan, ya taimaka ma ulcer ƙwarai da gaske.
Zuma.
Akwai maganin ma sun fi 100 in za mu ƙirgo tsirran, ba lokaci ne da sai mu ɗan wannan insha Allah.
Ai wa'innan ma tsiraren da ka wato ka lissafo, ya wato iya su ma sun wadatar, musamman kuma wa'in abubuwa ne wa'inda suna kusa tattare da mu, wanda kusan kowa zai iya mallakar su ba tare da ya sha wahala ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To amma kuna samun tallafi ne ta wurin ɓangaren gwamnati da sauransu wurin magance irin wa'innan cututtuka?
Sosai kuwa. To mu dai har yanzu dai muna kan passing bill, don akwai department na mu ma masu maganin gargajiya a ƙarƙashin Ministry of Health.
Na'am.
An buɗe mu department suna TCAM department, TCAM, TCAM kenan, wanda an ɗan soma amsan mu ne, amma an buga an buga kamun shi ma ɗan fito. Ka sabon Najeriya sai a hankali, yawa sai a hankali.
Gaskiya.
To wani ya ɗan ba mu dama cewa in mutum zai ɗan bincikensa, research, ya zo ya ce ga abin da ya binciko, gashi gashi, kuma sun ba mu dama gaskiya mu haɗa magani, mu yi package nashi mai kyau, mu bi ƙa'ida, ƙa'idan sha, ƙa'idan ajiye shi, lokacin da zai expiring, mu ba mutane, kuma su mana wani sauƙin gaskiya sosai. Sai dai ba za a rasa ba akwai mutane wanda rashin aiki ya tura su haɗa magani suna siyarwa ba ƙa'ida. Yauwa, su ne.
Gaskiya kam ana samun irin wayannan sosai, don wani za ka gan shi da magani guda ɗaya ne fa, amma duk kusan cutar da ka ce mai kana da ita sai ya ce ma yana da maganinta.
A sosai, suna nan da yawa. Zai ce na magani. Yauwa.
Wanda kuma ina ga abin kawai yana yi ne don shi ma ya ci abinci da sauransu.
Akwai su da yawa. Akwai wani abokina a Suleja, Malam Abdulkarim.
Na'am. Na'am.
Na je shago siyan wasu kayan maguna ne a nan Suleja. Sai mun kaɗu muna magana. Muna cikin tattauna yadda maganin jebu suka yawa.
Na'am.
Kowa sai da maganin gargajiya, wani a baro, wani a kulle a leda, wani a ya ce ma ya ƙirgo cututtuka 25 ko 20, ya ce maganin nan guda ɗaya na yi. Kuma ya sa mai kuɗi kaɗan da mutum zai ɗauka kawai ya wuce. So sai ce haka ya faru da shi, ya rusko wani bawan Allah ɗazun da ya je cin abinci wani gurin cin abinci.
Na'am.
Kamin ya kai gurin cin abinci ya gan shi da baki haka yana sayar da magani, tallan magani. Ya ta rantsuwa maganin nan in ya ba mutum bai ba Allah ya isa, kaza kaza kaza.
Ya dinga rantsewa kuma.
To shi mana harkar magani, sai ce bari ya bar shi je ya ci abincin shi. Ya shiga nan kawai sai ga mai maganin shi ma shigo ya ci abinci, ɗan samari ne. To ya gama ci abinci sai magani ya riga shi fita. Da shi ma ya fito daga baya sai ya tafi ta lungu anguwan, sai tare maganin a kwance guri ɗaya yana ɗan rawa da jikinsa.
Subhanallahi.
Me ya faru? Ya ce wallahi zazzaɓi yake yi. Zazzaɓi kuma kana sayar da maganin zazzaɓi ɗazun gashi ka kana talla? Ya ce wallahi garin ne zafi, ya ɗan ƙulla wani gari a leda na siyarwa.
Allah sarki.
So ire-iren su ana iya samu.
Kai.
Ke yasa mutum ya gurin wanda ya san harkan da yake ƙwararre don gurin neman magani, kuma kada za a faɗa wani cuta daban.
Gaskiya ne wannan.
Wannan shine abu.
To amma gaskiyan magana, in dai irin wannan abubuwan na faruwa, ya kamata a ce gaskiya gwamnati ta yi abin nan a kai. Amma ku ai a matsayin ku na wato manya a ɓangaren kuma ya kamata a ce kuna jawo hankalin jama'a sosai akan irin wannan, kuma kuna ilmantarwa, kuna faɗakarwa, duk da mun san kuna yi, ya kamata a ƙara ƙoƙari akan da yacce ake. Yanzu kaga kamar yadda ya ce ya gan shi da farko kuma ya share shi. Kaga ai wani ya yanzu idan mutum ya karɓi magani ya amfani da shi, zai je ya taso mai da wata abin da ba a tsammani.
Gaskiya. To. Wallahi ta da wani abu daban. Tabbas.
Kenan kuna da ofishin ku kuma kenan yanzu a kenan a ƙasa baki ɗaya an san da zaman ku kenan.
Eh, akwai kasan abin ai ƙungiya ƙungiya, jaha jaha, ƙasa ƙasa a Najeriya. To kamar yanzu akwai ƙungiyan IPAM a Kaduna, wanda headquarter ke Kaduna, kuma dan Najeriya da ya haɗa na Islamic and Prophetic Medicine Practitioners of Nigeria.
Na'am.
Masu maganin Islam ke ya haɗa su, wanda Yahaya Sabil shine oganmu a gurin, da kuma wasu ƙungiyoyi daban-daban da ake da shi.
Okay.
To ƙungiyar nan shine yana taimako ƙwarai da gaske. Don lokacin da mutum kamun ka shiga za ma tambayoyi, a duba ƙwarewanka a magani, me ka mallaka, yaushe ka fara, me ya tasirinka, duk wannan za a dudduba. Sannan kuma kowane lokaci ana bincike akan yanayin mutum ya yake tafiya.
Magani ya haɗa kuma da duba maganin sa ya gashi gashi na packaging mai kyau ko ya yake. To ana kula ƙwarai da gaske. Sai dai dan da haka dai an samu tarwatsu da yawa wanda wasu ma sun ce sun gaji maganin ne a hannun iyaye da kakanni.
Eh, kuma ka san akwai wanda irin wannan sun gada ne. 'Yan gado, ka san duk abin da aka ce 'yan gado, wato abu ne wanda ka gada, alamu kai ma in Allah ya yarda wanda ka gadan ya yi abin da ya kamata ne wanda shi ma ka gada. Kenan in dai mutum ya taso a irin wannan kuma yana da passion akan abin, gaskiyar magana ni kaina ina ganin zai yi abin da ya dace akan wannan tarba da ya samu kanshi.
Gaskiya Abin da mukan cewa shine, misali gadon magani da karatun magani akwai ɗan bambanci. Wanda ya gada kuma ya ƙara karatun shi zai fi ƙwarewa.
Gaskiya ne.
Wanda ya karatun ma zai ƙware, amma wanda ya gada kuma ya zo na guri ɗaya
baya neman sani.
Yau ba zai samu ci gaba a harkar maganin ba, inda yake guri ɗaya yake. Yauwa, gara mutum ya ɗan ƙara karatun ya samu ƙwarewa menene sinadaran magani kuma yake amfani a jiki ya kaza kaza, zai fi kyau.
To duba da yanayin gashi lokaci ya fara hararen mu.
Allah sarki. Allah sarki.
To ina ga zan so ka ba masu kallon mu wato shawara cikin saƙon 30 ma ko minti 1 kafin mu ja labulen shirin namu, mu tattara ina mu ina mu ma mu ƙara gaba.
To masha Allah dai game da shawara na ƙarshe dai shine mu kula da kyau, ulcer dai ba ciwo na mutuwa ba ne, sai da Allah ya ajali ne. Sannan kuma ulcer in ya kama mutum ya san matakin da zai ɗauka na gaggawa, mun ɗaya bayani a ciki, sai mataki na asibiti, sai yanayin cin abincinsa, kada ya juya ƙwarya sama, ya ci abinci standard. Wata shi mai fama da ulcer ya tashi da safe ringa ɗan shan ruwa kamin ya karya, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan kun ilimanta kun amfana dukkanin shawarwarin da bakon namu na ba mu na yau. A madadina da na jagoranci shirin, wato Bello Yunusa, da kuma shi bakon namu na yau, wato Dr. Murtala Abubakar, da kuma ilahirin jama'an Kaftan TV Hausa, da kuma wanda ya naɗi shirin wato ya sada ni da ku, wato Mr. Divine, muke cewa ku kasance lafiya.